Na ce saboda haka ba ma yarda wani ya shiga aikin wani, kowa aikinsa yake. To haka idan kwamishinan 'yan sanda da gwamna, yayin da ya ce zai ba gwamna zai ba kwamishinan 'yan sanda umarnin da yake so, ko kuma ya ba kwamandan soja umarnin da yake so, ko darakta na DSS na jiha, shi ma ya san ba daidai ba ne, ba za su bi shi ba. To a nan kuma za a samu matsala ta tsaro, sai abu ya suɓuce, sai ga ana yin abubuwan da bai dace ba. Sannan kuma kwamishinan 'yan sanda ya kama yara kuma an tabbatar abubuwan da suke ba daidai ba ne. Mu 'yan siyasa, daga kan gwamna abin da ya yo ƙasa, sai ga muna da sha'awa a yi belinsu.
Wannan Muktar Abdulrazak Gora, akwai matsaloli da jihohi suke samu, musamman gwamnonin jihohi da kuma jami'an da ake tura su jagoranci rundunonin tsaro, musamman batun rundunar 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda da kuma rundunar soja, kwamandan rundunar sojoji da ake tura jihohi musamman da suke da matsalolin tsaro, wadda kullum akwai saɓani da ake samu tsakanin shugabannin rundunonin tsaron da kuma gwamnonin da suke waɗannan jihohi. Matsayin ku na masu fashin baki da ba da shawarwari ga kowane ɓangare, shin kana ganin irin waɗannan sokata tsakatsi da ake a tsakanin gwamnoni da rundunonin tsaro za a samu abin da ake so a samu na zaman lafiya da yaƙi da ta'addanci da ake fama da shi a wannan shiya ta arewa maso yammacin ƙasar nan?
Rashin fahimtar junansu shi kansa matsala ne wanda yake taimakawa wajen wannan matsalolin tsaron da muke da su. Misali, idan ba a samu dangantaka tsakanin hukumomin tsaro ba a jiha da gwamnan jiha, to me kake so a yi? Kowannensu, kowanne constitution ɗin ƙasa ya fayyace aikinsa, kuma ya fayyace yadda za a yi shi, kuma ya fayyace yadda za su haɗu su yi aiki tare. To wataƙila kamar yadda muka yi a baya, wasu musamman gwamnonin ba su fahimci ma meye aikinsu a kan tsaro ba, na ganin cewa kawai kwamishinonin 'yan sanda kamar kwamishinoninsu ne, umarni za su ba su, ko kwamandan soja kamar kwamishinansa ne, ko sakataren gwamnati umarni zai ba shi, ko na civil defense ko Road safety. Su commander in chief ne yake ba su umarni. Amma dole abin da aka zo aka zartar a security meeting na jiha, to kwamishinan 'yan sanda da shi aka yi, kuma shi ne ya fi kowa ba da gudunmuwa wajen yadda za a yi da security. To ba zai tsallake shawarar ku da ya bayar ba in za a tafi daidai. Ai duk abin da aka zartar a security meeting, in gwamna yana neman ɗauki, shugaban ƙasa zai nema, ba ma IG ba, tunda shi ne abokin aikinsa. So rashin fahimtar juna yana faruwa ne da rashin wasunsu ba su san tsarin da aikinsu yake ba. Lokacin ina ciyaman, 'yan NIPSS Kuru sun zo, su Magashi, su Raji Razaki, su waye, tunda Raji Zaki ya gwamna a Legas. Hakimi yana zaune lokacin, Sunusi Lamiɗo Ado Bayero, Ciroman Kano, ai, Wamban Kano ne, Wamban Kano ne, eh. Sai ya tambaye ni me alaƙa ta da masarauta ko hakimi, na ce tafiya aiki daidai muke yi. Ai jini da ɓargo ƙashi ya shiga tsakiyarsu. Ko ya ɓargo jini ya shiga cikin ɓargo, to sai ga ana jidali, ana rigima. Na ce saboda haka ba ma yarda wani ya shiga aikin wani, kowa aikinsa yake. To haka idan kwamishinan 'yan sanda da gwamna, yayin da ya ce zai ba gwamna zai ba kwamishinan 'yan sanda umarnin da yake so, ko kuma ya ba kwamandan soja umarnin da yake so, ko darakta na DSS na jiha, shi ma ya san ba daidai ba ne, ba za su bi shi ba. To a nan kuma za a samu matsala ta tsaro, sai abu ya suɓuce, sai ga ana yin abubuwan da bai dace ba. Sannan kuma kwamishinan 'yan sanda ya kama yara kuma an tabbatar abubuwan da suke ba daidai ba ne. Mu 'yan siyasa, daga kan gwamna abin da ya yo ƙasa, sai ga muna da sha'awa a yi belinsu. To yaushe za a yi samu tsaro? Ko masa tarayya ya je, ko na jiha, ko ciyaman, ko kansila, ko wani kwamishina, ko mataimakin gwamna, ko gwamna, a ce a ɗan gidan gwamna ne. Sai a sake kawai ta kashe mutane, ko yana cutar mutane, yana sata. So suna da matsala gwamnoni, su duba ayyukansu yadda ya dace su yi su.
Amma chairman, aka ce gwamna shi ne chief security a jiharsa. Bai da dama kuma ya ba wa kwamishinan 'yan sanda umarni ko abin An ce shi ne chief security.
Lokacin na chairman, ni ne chief security a local government ɗin Dala tana haɗe da Gwale. Amma ban taɓa zuwa in ce da Shehu Kabiru Bayero ba, DPO Dala, ko Bala DPO Goron Dutse Jakara, ce ya je ya kama wani ko ya ɗaura wani ko ya harba wani. Ni da ya sai in ce to akwai matsala waje kaza, ka ɗau matakin da ya dace. Ka fahimce ni? Chief security da na zama na officer shine ni zan kira taron security. Wa'annan aka zauna, ni zan shugabanci taron security. Shine ma'anar chief ɗin, chairman na security. Da kuma a ce chairman na security, aka ce chief. So haka abin da muka zartar a Dala a lokacin, duk wanda yake ɓangaren sa na immigration ne, ba mu da soja, wannan ne, police ne, DSS ne, ko waye, CID ne, sai je aikinsa, hakimi ne. Haka gwamna a jiha yanzu shi ne chief security officer, yana chairman na security committee. Duk matsalar da ita ya kata nan, in ya kata nan za su warware masa. Wata ba sai an je an wani abun nan ba, wata ma mutane inviting ɗinsa, kira su za a. Ba ana nufin chief security officer ba ya ba da umarnin kwamishinan 'yan sanda ya buɗe wuta waje kaza, ko lalle sai ya kama wane, ko lalle sai ya fitar da wane daga waje kaza. Ai abin da ake, kalmar da ya kamata ya amfani da ita, so so person is a threat to security na state, saboda haka take appropriate action. Shi ko shi 'yan sanda ya san appropriate action. Ko da wani abu ya faru na rashin jin daɗi, gwamna yana da hujja da zai ce ga abin da na rubuta ma, ka ɗau matakin duk da ya kamata ka ɗauka. Kwamishinan 'yan sanda zai duba ya ga wuta zai buɗe, kama wannan abun zai taya, zai fuskanto shi bisa doron sanar da IG ga abin da yake faruwa. In ta kai matsayin ya sanar da shugaban ƙasa, to sai a sanar da shi. An yaƙin mai tatsini aka security meeting, Rimi ce ya shugabanci taron. Ai da aka tashi, shi kwamishinan 'yan sanda IG ya gaya ko shi kuma Rimi ya gaya Shagari, ce ga abin da muke ciki, ga abin da muke ciki. Abin ya gagari kwamishinan 'yan sanda. Aka zo aka yi meeting na security, aka ga buƙatar soja su shigo. Rimi zuwa ya samu Shagari
Kenan cewa kamar
ya gaya masa.
Ya kusa zuwa daidai da abin da yake faruwa yanzu haka.
Of course, of
Tunda a lokacin Rimi ba sa ga maciji da Shagari.
Sosai.
Amma kuma ga wata matsala da ta al'umma ce gaba ɗaya haɗa kai kuma an yi aiki tare.
Sosai. Sosai. Sosai.
Kenan akwai buƙatar yanzu kanan ma gwamnan ya koma wurin shugaban ƙasa su tattauna yadda za a shawo kan matsaloli.
Ƙwarai da gaske. Shagari, na gaya ma a Bikon ta sa littafinsa ne cewa yi gwamnonin da ya fi jin daɗin aiki da su wanda ba nasa ba ne. Jakande na UPN ne na Lagos, Rimi na PRP ne na Kano, amma su biyun ka karanta Bikon ta sa za ka gani. Saboda haka baka da dalilin da kwamishinan 'yan sanda ko wannan ciyaman zan ce ba zan aiki da DPO ba. Na san ciyaman ɗin da aka cire a Najeriya, muna ciyamomi. Wallahi tallahi rubutun DPO sa ne ya kore shi akan security. Tsawa yake musu.
To yanzu misali ka yi batu na ku 'yan siyasa, da yawa jami'an tsaro suna kama yara, kuna zuwa kuna neman su. Kiran akwai sa hannun siyasa a taɓarɓarewar harkar tsaro a jihar Kano, musamman ƙananan yaran da suke ɗaukar makamai da rana tsaka su fito su farwa al'umma?
A'a, to me ya haddasa rigingimun Borno da ake cewa Boko Haram? Ai daga wanda yaran da ake cewa 'yan ECOMOG ko? Ka fahimce ni? Mu Kano mu ce musu 'yan jagaliya. Bauchi sai ce 'yan Kaleri. Me yasa wani gwamna da ya kawo Kaleri, wani gwamna kuma ɗan ƙwango na PDP ya kori Kaleri? Da haka ba ta yi tasiri ba a Gombe. Ka gane abin da nake nufi? Amma mu a nan Kano yanzu jagaliya tana neman ta yi tasirin za ta fi ƙarfin kowa. A yaran nan da suke, kowa ya san su, 'yan sanda sun san da ma'aikata da dukkanin mun san yaran su waye. Yaran 'yan siyasa ne. In ka je taron siyasa, yaran da suke wannan rigingimun su za a gani a taron siyasa, amma a taron siyasa ba za su yi rigima ba.
Kuma sun san suna rigima da juna, tunda abin da suka je nema ba za a ba su ba in suka yi wannan rigimar ɗan 1,500, sai sun dawo gida kuma sai su fitini mutane. Yau 'yan siyasa suna so yau za su daina, amma tunda sun wato su suke tsaron su, su suke kare su, to akwai buƙatar mu sake tunani. Tun da gwamnati
Amma a ce gargajiya kuma su za su tsaron 'yan siyasa.
A nan Kano akwai rigimar da ake a yanzu da irin wannan masu makaman ne na gargajiya suke riƙe da wajen wannan kwamishinan da ya zo ya kore su. Ba shi ne amfani da makamin gargajiya da sauransu. Kuma yaran da suke so a yi yaran 'yan siyasar ne. Saboda haka da haka na ce masu a ce za a belin su. Kamata duk wanda ya je zai beli gwamnati ɗau mataki a kansa na farko ke. Na biyu, duk wannan tsarin da ake da suke riƙe makamai ko sa a mota suna bin mu 'yan siyasa, saboda mun san ba mu gaskiya ba, ko ka ci mutuncin wani ko ka sa an daki wani, kai ma kana tsoron kai sa a dake ka. Duk wannan sai a daina. In ba haka ba Kano ta ɗauko wannan turba. Alhamdulillah, kwamishinan 'yan sanda jiya na gani a hotuna ya je wuraren da ake wannan rigima, har Kukar Dukiya ina ji na kan wani hoto a Kukar Dukiya. To ga abin da yake da kyau kenan kwamishina ya shi ma wannan in mun yi irin wannan kukan ya je ya gani da idonsa gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne. Har yanzu bai yi ba. Ka je ka gani gaskiya ne ko ba A sai dai a ce bai so mutuwa, amma in yau irin su Kukar Dukiyar da ake faɗa, ai sai ka je ka gani maganar da ake faɗa gaskiya ce ko ba gaskiya.
Ba.
Kwamishinan 'yan sanda ɗamara ya yi ya ce ku biyo ni, kuma shugaba ce ake a biyo shi ba ku je ga nan ba. Saboda haka sai an sake tunani. Kuma wannan abin duk ba zai yiwu ba wallahi sai ka sama wannan yaran aiki ne. 1,000 kullum in sun ma aiki, 500 kullum sun ma aiki, ba makoma ba ce. Ya ba su aiki, sama musu sana'a yi, koya musu yin zoɓo, koya musu sai da rake, koya musu aikin katako, koya musu aikin walda, koya musu yin interlock, koya musu yin bulo. Je ka samu famfuna ka yi a wuraren da ake cewa ba ruwa, ka ajiye su, su dinga sai da ruwa na abun nan ₦500, shi kuma wanda ya siya ya sayar ₦10, ruwan ya sauko. Duk yi musu a nan ka gani wannan rigingimu za su. Kwanan nan mining ɗin nan da ya fito, crypto kuke kiransa ko?
Mining cryptocurrency.
In kana shiga social media yanzu kana ganin wannan yaran
Masu ɗora hoton 'yan siyasa.
Eh.
Sai da ƙwarai.
Ba raguwa 80% babu, hankalinsu ya koma can, saboda a can suna samun abin da za su ci su sha. Wannan ya ishe ka nazari, ba su da aikin yi ne suke wannan, saboda kawai wani ya ajiye su kullum sai a aika masa data ta 3,000. Ba za a ba ma kuɗi ya ba, sai a aika masa data, a aika masa da recharge na 1,000 ko 2,000. Amma yanzu suka fahimci duk zancen banza ne, suka yi kansu faɗa, suka koma yanzu mining suke, wannan walawala suke yi. So kaga shi nuna ma cewa yaran nan rashin sana'a su gone da suke riƙe makami da sauransu, mawaitansu ba firamare ba sakandare, ba su iya babban waya ba ma sai ƙarama. Saboda haka nuna musu yadda ake sana'a. Akwai mutane da yawa za a ga wani zuwa ya gyara wajen da ake, akwai wani aboki na ya gyara wajen da ake yin ƙira, wani ya je ya gyara wajen da ake yin jima, wani ya je ya gyara wajen da ake yin kaza, sana'a mu irin ta gargajiya. Wani zai je yanzu kamar misali bugu da suke samun kuɗi ko rini, je ka samu wani waje ka ba su, ko ka je gwamnati ta sayi wani kango a yi musu rijiya rijiya a mazaɓa, duk mazaɓa a sai kango a yi musu rijiya rijiya ta bugu. Wannan bugun in ka musu tsari mai kyau suna amfani da ink, wannan galurar mai kyau, daga ko'ina, daga Nijar ma sai a turo, daga nan Kano. Kano fa ni ina yi in aika riguna na masu kala kaza, in ce irin kala kaza za a yi mun a Maiduguri. Ka fahimce ni? Wanda a unguwarmu Wajen murna murna sun kai guda huɗu, kuma akwai wata ke tsoma bani. Tsoma bani ake cewa, tana da tarihi a Kano sama da dubu da wani abu, duk sun mutu. In ka je Kura kuma duk sakaci ne na gwamnati za a dawo da su. Tunda yanzu yaran suna yin rini, suna bugu, amma ba su da ingo lura wacce take mai kyau, wacce in aka yi da ita to sai dai kayan su ƙare da wannan ƙyallin nata. So irin wannan sana'o'in gwamnati za ta yi nazari, sun fi 1000 a Kano. In ka zauna ka yi nazari, ka haɗa wani Minister of Commerce ɗinka and Trade da wanda suke kuma koyawa suke a Northwest ko BUK, wanda suke a business administration ko accounting, aka zo aka yi nazari wanda za a iya koya musu, wanda za su samu kasuwa. Yan kwari Maiduguri suke aika a yi musu wannan bugu. So saboda akwai abin da yara suke kiransa paint suke kiransa ne, paintwork da suke wa yadi. In ka zo yanzu kai ka tara Madobi, kai mata kasuwar Madobi, Gora da sauransu, Fulani cika za suna siya da mutanen gari ma. So irin wannan sana'o'in za ka koya musu, sai ka rage wannan masifar substantially. Mayawaita ba za su yi ba, suna ganin suna samu.
Cewa mu kalli batun sakatariyar tsaro ta yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya je ya buɗe a jihar Katsina tare da rakiyar dukkan waɗannan gwamnoni guda bakwai. An ce ita wannan sakatariya ta ƙunshi wakili ɗaya daga kowace jiha, sai kuma jami'ai na Majalisar Ɗinkin Duniya. Shin abin ya kai ga har sai Majalisar Ɗinkin Duniya ta shigo za a iya maganin matsalar tsaro a wannan jihohi guda bakwai na shiya ɗaya?
Eh, to wataƙila gajiya aka yi da su. Majalisar Ɗinkin Duniya tana ba da kuɗaɗe da kuma shawarwari a kan a maganta tsaron, kuma ta ga abin da take baya ba da sakamako mai kyau. Wataƙila su ce bari zo su gani. Akwai wani abu da NGO, ƙungiyoyi na duniya masu taimakawa, za a ga duk da gwamnatoci suke ba, za a ga duk zuwa suke gari ko ƙasa su zo wajen da yake da matsala, in akwai wata ƙungiya a wannan wajen su ba ta su yi tare. Misali Bill Gates, to suna da yawa a duniya, saboda ba mu da kirki, duk kuɗin da suka bayar ba mu amfani da shi. Wataƙila yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Majalisar Ɗinkin Duniya take so ta shigo. Sannan na biyu, tsarin da aka yi ne kaman ba za a iya cimma nasararsa ba.
Me yasa?
Idan ka ce mutum ɗaya a kowace jiha, to a jihar Kaduna ɗan kudancin Kaduna za ka ɗauka ko ɗan arewacin Kaduna? Ina fatan ka fahimce ni.
Amma ba jiha ba ce ne guda ɗaya
A'a, ai kowace jiha kuma matsalar ta daban. Yanzu misali, ɗauki Kano. Ai Kano, Sokoto model ne na ƙabila ɗaya ce, Fulani ne, Hausa kawai. Ba kamar Kebbi a ce muke akwai waye, akwai abun nan ba. Ko ka ɗau Katsina, ƙabila ɗaya ce, waye da sauransu. To amma yanzu ka ɗau Kano, matsalar security ɗinmu ta wannan metropolitan guda takwas, Dala Municipal, Nasarawa, Tarauni, Fagge, Gwale, Kumbotso, Ungogo. Matsalar tsaronmu za ga ya sha bamban da ƙananan hukumomin da suke cikinmu, kamar Gezawa, Madobi, yawwa. Sannan su kuma za a ga su ma matsalar tsaronsu ta sha bamban da rigingimun Takai, Sumaila, Ajingi, Albasu. Ka je ka yi nazari, ko ka je police station, ko ka je kotu, ko ka je prison, a nan za ka gani. In ka ɗauki mutumin da yake nan cikin birni a matsayin wakili, ba zai ba tunaninsa, ba zai baka abin da yake faruwa a ƙananan hukumomin da suke jikin Kano kuma da na can waje ba. Kuma sai ka ce mutum ɗaya. In ka ɗauki misali mutumin da ka ɗauka a Katsina da Daura, Za a ga duk rigingimun na area Katsina ake yin su. Ka gane abin da nake nufi? So kowane jihohin ka ce mutum ɗaya, mutum bakwai, mutum bakwai ne wasu ɗinkin za su tsara mutane harkar tsaro.
Su yi aiki a sakatariya.
Sannan kuma in za a bayar, suwa za a bayar? Ɗan siyasa wanda zai amfana, ɗan siyasa ɗan uwansa zai ba.
Amma a ce a ɗauki ɗan siyasa a batun maganar tsaro.
A'a, to ka sa ido ka gani. Ko da ma'aikacin tsaron ne za ka ga ya shafi siyasa. Yanzu misali, in aka zo a nan Kano sai a ce to shi kenan wa za a bayar? Sai a ce to duk wanda za a bayar a tabbata yana da alaƙa, wanda za a bayar misali mutum uku, huɗu ne, biyar, in biyar ne kaga mutum nawa kenan? Biyar sau bakwai. Ka gane abin da ke nufi? 35 ko? Haka yake? To Majalisar Ɗinkin Duniya misali, ko ka ce huɗu, wani aƙalla kowace jiha tana da wanda ya kai matsayin AIG. A AIG nan sai a ce to a duba wanda yake AIG ko kwamishinan 'yan sanda, ba mataimaki ba ko mataimakin kwamishinan wannan. Sannan sai a duba sai a ce to sai wanda ya DPO.
Don an ce sai AIG, maybe wataƙila a jihar akwai waɗanda suka kai matsayin DIG ko IG ma.
Kwamishina ya ce ma Wanda ya DIG, wanda ya kai matsayin AIG ko DIG ko ya kai matsayin kwamishinan 'yan sanda. Amma kowaye sai a ce sai wanda ya DPO, saboda shi ya san DPO, shi ya san matsaloli. Za ka samu wanda ya DIG a police amma bai DPO ba.
Me yasa ka ce a cikin tsarin da za a yi jadawali a ɗauki wanda ya fara daga DPO zuwa wancan matsayi?
Saboda a rigimar gabaki ɗaya mu ta Kano rigima ce ta DPO. Ko a Katsina DPO kake ji ana kashewa, ko a wasu wuraren su Imo, su Enugu da sauransu. Saboda su suke cikin tsakiyar rigimar.
Ma'ana su suka san tushen ƙananun rigingimu da matsalolin tsaro.
Very good, very good.
Na'am.
Su suke mu'amala da mutane gida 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 gida. Sannan za ka ce wanda yake daga ɓangaren sarakuna, wanda aƙalla ko da dagaci ne, wanda ko mai unguwa ne, ko wanda yake ya kai matsayin hakimi. Ka gane abin da ke nufi? Ba kawai da kai mara kansul a ce su ba da mutum ɗaya ba su ɗauko mana kowa, sai wanda yake hakimi kuma aka ga wajen da ya riƙe yana da muhimmanci a shawarar da zai ba a kansa.
Ma'ana cewa idan na fahimci wannan magana taka, kana ganin cewa ba da mutum ɗaya wakili a kowace jiha ya yi kaɗan.
Ba na baka Kaduna ba?
A ɗauko masu riƙe da masu da sauran al'umma kenan.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To amma kana ganin za su iya yin hakan, su gwamnonin su yarda a faɗaɗa a samu mutanen da yawa?
Me kake nema a matsayinka na gwamna? Malami na Kano cewa in gare ka zai gungura, ya gungura kan hannu a hannun kowaye. Ka san gare da ake garawa ana tafiya, yara muna tafiya da kara muna gara. To malam ya ce kowa zai gara shi in dai naka ne ya gara ma. Ai kai abin da ka damu da shi a kawo tsaro. Dan da ka kira Majalisar Ɗinkin Duniya, duk an kira ta ne saboda kuɗi za ta bayar da sauran abubuwa, su kuma suka ce da kansu za su a haɗu da su a yi. Misali, sun yi a rediyo wataƙila sai motoci sun shirya su ɗau nauyin duk mutanen harkokin da za a su buɗe ofisoshi. Misali nake gaya ma. Sannan misali za a zo a ce a samu wasu malamai. Ai su malamai musamman wanda suka san tarihi suna da muhimmanci. Za su faɗi abubuwan da suka faru lokacin khalifa kaza da kaza ya samu irin wannan matsalar, amma ga hanyar da ya bi ya maganinta. Usman ɗan Fodiyo a sarakunansa a Kano sun shiga kaza, sun shiga kaza, ga matsalolin da suka yi maganta, ba kowane malami ba. Ina fatan ka fahimce ni. Sannan wataƙila za a yi tunanin wanda suke a jami'a, musamman wanda suka karanta criminology. Ka fahimce ni?
Na fahimta.
Wataƙila a ɗauko, in ka ɗauko wani tsohon alƙali wanda ya faro tun daga area court, in ya dinga baje ma wannan rigimar cewa lokaci kaza an kawo irin wannan case ɗin gabansa, lokaci kaza an kawo irin wannan case ɗin gabansa.
Ka fahimce ni? Harkar tsaro ba za ka tsuke ta ba ka ce wai mutum ɗaya zai baka labarin security Kano. To na Kaduna, sauran Kaduna jiha biyu ce, kuma duk suna da bambancin abubuwa.
Chairman, ka sako mutane da dama, ɓangarori da dama, da su kuma a jadawalin da suka tsara babu waɗannan mutane.
Wannan shawara ce.
Idan
Sai su auna su gani. Yanzu misali batta a nan su tafi inda suka tafi, ni na san mata a zuba su ba da shawarwarin da ya kamata, ba a fayyace su ba. Ai a ce kowa ya ba da mutum ɗaya, mutum ɗayan farko ma wa mai wace siffa, sannan in Kaduna za a bayar daga ina za a ɗauko? Sannan na ce ma in Kano ne muna da peculiar abubuwa na rigingimu da ake wajen kala uku ko huɗu, na cikin gari daban, na wajen Kano daban, na ina ne daban, na ina ne daban.
Matsalar tsaron ta bambanta.
Eh, kuma ga jiha ɗaya ce, ko radiyo kake kunna za ka ringa ji. So saboda haka ai shawara ce su faɗaɗa, kuma mutanen da za su yi ga a fayyace su su waye. Ka gane abin da yake ne? Su waye za su yi ga ciki. Ka fahimce ni? Ba kawai a ce mutum ɗaya ko mutum biyu ko mutum biyar ba.
A mutum da ɗaya.
A je a zuba a zauna a rasa mutum ba ya rasa wace magana zai a wajen, saboda ba shi da input, ba shi da wani abu da zai iya magana a kansa da yake da shi a ƙwaƙwalwarsa ko a zuciyarsa.
Chairman, muna godiya.
To ni ma na gode.